Sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran daga nan Global Hausa tare da ni Sa'adatu Shu'aibu Muhammad. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani gawurtaccen dillalin miyagun ƙwayoyi da aka fi sani da Suleiman Ɗanwawu, tare da ƙwace tiramol da kuɗinsa ya kai kimanin naira miliyan 25. An tafke Ɗanwawu ne tare da wasu haramtattun ƙwayoyi a wani sumame da rundunar ta kai, wanda ke daga cikin matakan daƙile laifuka a faɗin jihar. An kama Ɗanwawu ne duk da cewa an taɓa tafke shi a shekarar 2022 bisa laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Kwamishinan ya bayyana cewa tsakanin 23 ga watan Afrilu zuwa 9 ga watan Mayu, rundunar ta kama mutane 78 da ake zargi da laifuka daban-daban, ciki har da fashi da makami, safarar ƙwayoyi, sata, damfara da kuma satar dabbobi. Ya ce sumaman da suka kai ya samu nasara ne bisa haɗin gwiwa da al'umma, bayanan sirri da kuma sintirin awanni 24 da jami'an ke yi a sassa daban-daban na jihar. A nan kuma, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta amince da ware sama da naira biliyan 3 domin biya wa ɗalibai kuɗin jarrabawar kammala sakandare. Wannan mataki ya biyo bayan aniyar gwamnatin wajen inganta ilimi da kuma sauƙaƙa wa ɗalibai gudanar da jarrabawarsu cikin kwanciyar hankali. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Ali Haruna Makoɗa ne ya tabbatar da wannan ci gaba a cikin wani ganawa da manema labarai. Ya bayyana cewa kuɗin jarrabawar da za a biya wa ɗaliban ya haɗa da na NECO, NABTEB da kuma NBAIS. Daga ƙetare kuma, Pakistan ta kai wani hari kan Indiya a safiyar yau Asabar domin rama hare-haren da Indiya ta kai mata a makon da ya gabata. Gidan talabijin na ƙasar, PTV, ya bayyana cewa an ji ƙarar fashewa a birnin Amritsar da ke arewacin Indiya da kuma a lardin Jammu da ke yankin Kashmir. Pakistan ta ce ta kai harin ne a wasu sansanonin soja da ke cikin Indiya, ciki har da inda ake ajiye makaman roka a yankin Beas da filayen jirgin sama na Pathankot da Udhampur. Rikicin ya fara ne tun ranar Laraba bayan Indiya ta kai hari cikin Pakistan bisa zargin cewa akwai sansanonin 'yan ta'adda da ke da hannu a harin da aka kai kan wasu masu yawon buɗe ido na Hindu a watan da ya gabata. Kamfanin dillancin labaran na Reuters ya rawaito cewa akalla mutane 48 ne suka mutu tun lokacin da rikicin ya fara. Mai sauraro, da haka ne takaitattun labaran na wannan lokaci ya kammala. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, sai editan da ya tattara labaran, Ahmad Adam Muhammad, Sa'adatu Shu'aibu Muhammad da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.